Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina, kashi na 22. Sai da ya bacci mai isarsa ba tare da ta tashe sa ba, dan lokacin da ya tashi har an gama sallar azahar. Babu laifi ya ji sauƙi-sauƙi, ya rage jin nauyin da yake ji a zuciyarsa. Dama kuma don wannan yasa Hajiyar ta ƙyale sa sai yanzu da ya tashi dan kansa. Yayi alwala ya gabatar da sallah, Hajiya ta zubo musu abinci. Alkubus ne da wake tare da miyar gyaɗa, ta sha man shanu da ganyayyaki. Tas ya cinye wanda aka zuba masa ɗin tare da ɗora kofin kunun madara a sama. Wani wasai ya shiga jinsa, duk tsohuwar yunwar da ke addabarsa kwana biyu ta gama ta kama gabanta. Ya rasa me yasa yanzu bai jin daɗin kowane abinci. Taste ɗin abincinta kawai yake kewa. Shi kawai yake so ya ji cikin bakinsa. Duk chefs ɗin da ke musu aiki a joint yake jin duk ta fi su iya abinci. Ya miƙe ya mata sallama ya tafi ba tare da ya sake ce mata komai ba. Ita ma bayan Allah ya kiyaye hanya bata ce da shi komai ɗin ba. Ya jima da tafiya amma bata daina jin abin da take ji a ranta game da tausayinsa ba. Haka ta cigaba da zama cikin jimami da tausayin halin da yake ciki. Ita ko abincin ma bata iya ci ba, duk yanda Aisha kuwa ta kai maƙura ga son ta ga ta ci ɗin. Addu'a take masa a ranta duk bayan ɗan lokaci, tana roƙon Ubangiji da ya sassauta tare da kawo masa mafita. Ana gama sallar magariba ta karɓi baƙuncin Hajiya Nabila Matazu. Ƙanwa ga Alhaji Ahmed Matazu. Mace mai gadara da nuna isa wacce ta kai kanta can nesa ta ajiye. Duk da ubanta da mijinta, kai da ita kanta masu kumbar sosa ne. Shi yasa ma take amfani da damar ta wajen taka duk wanda ta ga dama. Sam halayenta sun sha bambam da na Alhaji Ahmad, dan shi mutum ne mai son mutane, abin hannunsa bai sa ya kai kansa da nesa ba ko ya wulaƙanta na ƙasa da shi saboda shi ba. Shi yasa ma a koda yaushe yake mata faɗa da son nutsar da ita duniya, amma tayi kunnen uwar shegu. Tayi fatali da duk wani abu da yake sanar da ita. Ta shaida ta don kamannin su ɗaya da Suhaila, kuma ma sun taɓa haɗuwa da ita a lokacin bikin 'ya'yan nasu. Duk da ko a lokacin ba wai sun gaisa ba ne. Da fara'arta ta tare ta saboda dama ita dai mai karamci ce. Ta iya tarar baƙo ko da kuwa bata san shi ba, saɓanin ita da ko magana ma da ƙyar take fisgo ta, sai wani cika take tana batsewa. Tana ma gidan da matar gidan kallon uku saura kwata, sai kace ba ita ta kawo kanta ba. Ita dai Hajiya bata wani damu ba, ta cigaba da yaƙe mata baki da ɗawainiya da ita ta hanyar cika gabanta da ababen motsa baki waɗanda ko kallo ba su ishe ta ba. Ina fatan kin gane ni. Yar dariya tayi a wannan karon sannan ta bata amsa. Ƙwarai kuwa na shaida ki. Ina fatan duk kuna lafiya. Ina ga ba wannan ya kawo ni ba. Muna lafiya ko akasin haka ke bai dame ki ba, kuma ma ai ke da gani na wannan a wannan bukkar taki ai kin san ba lafiya ba. Dan lafiya ba za ta kawo ni wurin nan ba. Duk da kalaman nata sun so su dake ta, amma sai ta daure ta shanye, kasantuwar ta mutum mai wahalar ganin fushinta. Ta iya zama da kowa duk mugun halinsa ba tare da ta ɓata ranta a kansa ba. Sai kawai ta waske ta cigaba da yaƙe bakinta. Babu mamaki duk abin da matsiyacin yaron nan ya aikata bai zubar ba, dan shi matsiyaci ko a tandun mai ka tsunduma shi, idan ka fito da shi zaka samu babu wani maski a jikinsa. Sai yanzu ne ta soma fahimtar matar da kuma abin da ta zo da shi, don haka sai ta gyara zamanta ta ce, wani abu Kamal ɗin yayi hala? Ban zo don na maimaita maki ba ko na baki labarin laifin ɗanki. Idan bai sanar da ke ba, ki kira sa ya sanar da ke. Ni dai kawai yanzu abin da ya kawo ni shine ina so ki sanar da shi. Idan har yana so rayuwarsa da taki ta cigaba da tafiya cikin aminci da farin ciki, to ya gaggauta fito min da yarinya. Idan kuma ba haka ba, zai yi nadamar sani na a rayuwarsa. Wani murmushi ya suɓuce mata ba tare da ta shirya matarar shi ba, tace, to Hajiya, ai ke ma uwarsa ce, zaki iya basa umarni yayi miki abin da kike so, ba sai kin wahalar da kanki kin zo wurina kin bani umarni ba. Bata fahimci magana ba. Bata fahimci magana ta datsa mata ba, sai kawai tace, idan har ya samu tarbiyya kenan wannan. Sai ta miƙe, na gaya miki ki gaggauta bin shawarata. Idan ba haka ba ke kanki sai kin ji a ranki. Ina ma sai kin ji a ranki ina ma gantalallen ɗanki bai taɓa ganin ƴata ba a rayuwarsa, ballantana alaƙar aure ta haɗa su. Ki sanar da shi idan ya saba wulaƙanta ƴaƴan mutane, to ni da ƴata mun fi ƙarfin wulaƙancinsa, ba kuma za a taɓa mu a zauna lafiya ba.
Tana daga zaune still ta bata amsa da ban yi miki alƙawarin tursasa shi yin abin da kike so ba, don ni ban cika amfani da dama ta ba wajen aikata abin da ba daidai ba. Abin da ke kuma kika so bani masaniya ko daidai ne ko akasin haka. A fusace ta kalle ta, zaune daram take kamar ba ita ma tayi maganar ba. Dama na jima ina zargin da sanya hannunki a ciki. Yanzu kuma na tabbatar, saboda haka kamar yadda na yi alƙawarin, da zarar na fahimci akwai sa hannun wani, shi ma zai shiga cikin hukuncin. A don haka na baki kwana 3 ki gaggauta warware abin da kika ƙulla. Idan ba haka ba, ruwa sai ya gagare ki haɗiyewa ke da kanki. Da ma zaki fahimce ni da na baki shawarar ki adana kalamanki na barazana. Ki gaggauta ɗaukar mataki kawai, don ni barazana bata fiye tsorata ni ba. Ina da Allah, na kuma tabbatar shi ɗin zai isar mana a dukkan komai. Haka kika ce? Insha Allah. Amma baki san ko ni wacece ba ko? Gaskiya ban sani ba. Na dai san ke mutum ce kamar kowa. Baki kuma gagari hukunci a wurin mai duka ba. Ok, to soon zaki sani. Ki ci gaba da ja da ni kuma. Ta saka ƙafa ta fice ta ce, ki jira ni kuwa zaki gani. Sai dai na ga alkhairi. Oho, bata ma ji ta ba don ta riga ta wuce tamkar wata kububuwa. Ita kam Hajiya mamakin rashin hankalin wasu mutanen ne ya kama ta. Sam wasu mutanen ba su da hankali ko tunanin faɗar duk wasu kalamai da suka zo bakin su. Ɓacin rai kan sa su manta da harshen su na iya ɗaure su har igiya tayi saura. Sannu sannu kuma ta gangara da tunanin hasaso abin da ya haɗa ta da Kamal ɗin har take kumfar baki haka. Tana son sani ƙwarai, amma tunda bai sanar da ita ba, ba za ta tambaye sa ba, za ta zuba masa ido ta ga ko zai sauya daga yanzu, ko zai tunkare ta da neman shawararsa. Akan haka kam ta yi niyyar basa shawarar abin da ya dace ba tare da son zuciya ko tsoron abin da wannan matar za ta yi ba. Da ita har ga Allah bata ɗauki maganganunta a bakin komai ba. Ta tabbata babu abin da ta iya yi mata ita da ɗanta wanda Allah bai nufa ba. Ƙaramin ɗakin da ke kama da akurkin kaji saboda ƙanƙanta game da datti yake kutsa kai, fuskar nan baƙi ƙirin tamkar hadarin da ke shirin zubar da ruwa. Duk da fuskar lulluɓe take da face mask, ka'idarsa ce ko yaran da ke masa aiki bai yarda su ga fuskarsa ba. Dama kuma yana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin ya zo nan ɗin. Bayan wani saurayi ya buɗe masa ƙaton padlock ya sa da ya samu a jikin ƙofar, ya kutsa kai ciki abinsa. Tsawon mintoci 2 yayi a bakin ƙofar ɗakin kamar mai nazari kafin ya sa hannu a aljihu ya fito da wayarsa ya kunna haske. Haske ya bayyana kasantuwar a ɗakin yana da ƙarancin haske, ta yanda wanda ya shigo daga waje ba zai iya shaida komai ko ganin wani abu a ɗakin ba. Har ya iya hango ta durƙushe tana sallah. Ɓacin ransa ya kuma ninkuwa fiye da wanda ya shigo da shi a baya. Da ƙarfi ya buga ma wannan saurayin tsawa ya ce cikin hayaki, ba na ce ku daina bata isassun ruwa da zata dinga alwala bare har tayi sallah ba? Tuba muke oga, wallahi yanda kace haka aka yi. Ita ɗin ce da naci da taurin kai, ko babu alwala sai ta dungura sallah nan da kaga tana yi. Ya ja dogon tsaki daidai lokacin da wani saurayin ya shigo ɗauke da kujera ya ajiye masa. Sai da ya bushi iska tukunna ya zauna tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Yana facing ɗin position ɗin da take, wacce har lokacin bata ɗago daga sujjadar da tayi ba. Duk kuwa da tana jin surutansu a kanta. Kimanin mintuna 15 ta shuɗe tana ci gaba da abin da take bata fasa ba. Yayin da shi kuma yake zaune dakaransa a tsaye suna take masa baya. Hi, ya daka mata tsawa yana nuna ta. Ya kamata fa ki san ba tsoron ki nake ba, ko kallon abin da kike yi na zo yi ba. Better mind yourself. In yi abin da na zo yi, I have a lot to do. Oho, ko gizau bata yi ba sai da ta kai ƙarshe don kanta. Tukunna ta juyo ta kalle su tana sakin wani murmushi mai wahalar fassara ta ce, wai me yasa kake tsoron ganawa ta da ubangiji na ne? Bai bata amsa ba, sai dai yana ji a ransa kamar ya je ya shaƙe ta ta mutu kowa ma ya huta. Jin yayi shiru ne yasa ta ci gaba. Kar ka damu, ko da ban yi sallah na roƙi ubangiji na ba, tabbas zai saka min, zai kuma kuɓutar da ni daga hannun duk wani azzalumi. Duk da ya kai iyaka a fusata sai ya danne, sai da ya ba waɗannan samarin umarnin su fice daga ɗakin sannan ya ce, na gaya miki ba za ki taɓa samun wannan damar ba, a nan za ki ƙaraci rayuwarki. To shikenan, ni dai na san ubangiji na ba zai taɓa dawwamar da ni a haka ba, tunda na dogara da shi kamar yadda ya saba bawa kowane Ilimi dama yayi zaluncin sa kafin ya kama shi, haka nake da yaƙinin wata rana gaskiya ita ce zata zamo saman ƙarya in sha Allah. Ba zaki nasara ba, ba zaki taɓa nasara a kaina ba. Ai dama ba ni ce zan yi nasara ba da kaina ba. Ubangiji ne zai bani nasara a kanka. Alamar ƙarfi ai tana ga mai ƙiba. Shekarunki nawa a nan cikin ƙazanta, babu isasshen abinci, babu iska mai kyau na shaƙa, babu haske, duk da sallah da addu'a da kike faɗin kina yi. Har yanzu dai shiru, babu wani abu da ya sauya. Kai ya dai rashin zuwa islamiyya duk ya janyo maka wannan. Da ace zaka koma ka zauna gaban malami, wataƙila da ka fahimci wani abu akan daɗewar da na yi ina kai kukana ga Ubangiji na. Ba wai yana nufin bai jina ko bai amsa mana ba ne. Wannan dama ce a gare ni ta sake dagewa, don shi Allah da kansa ya tabbatar mana da yana amsa addu'ar bayinsa a duk sanda suka roƙe sa. Manzon mu kuma ya ba mu tabbacin bawa ba zai taɓa ɗaga hannu sama ya roƙi Ubangiji ba kafin ya sauke sai an amsa masa, sai dai a jinkirta wurin basa abin da yake so, saboda shi Allah yana son mai roƙonsa da ƙasƙantar da kansa gare sa. Ko da yake yanzu duk ba za ka gane wannan ba, ni ma kuma ban da lokacin yi maka bayani yanzu. Sai ta matsa ta jingina da bango. A hankali ta shiga rera karatun Kur'ani cikin ƙira'a mai daɗin gaske da ke tafe da haɗaɗɗiyar muryarta mai sanyi da taushi. Ta bar shi nan zaune, zuciyarsa tamkar ta keto ta ƙirjinsa ta fito. Ya miƙe game da ƙwallo da kujerar da yake zaune ta kama gabanta, yana ci gaba da jin zuciyarsa kamar zai fito waje. Ban san me yake hana ni shaƙe wuyanki ba ki bar duniyar nan. Ko ni ma na huta na kuma daina asarar kuɗaɗe na wajen ciyar da ke da biyan masu tsaron ki. Sai ya juyo gare ta bayan ya kai ma bango naushi ya ce, ki sanya a ranki duk ranar da na sake zuwa wurin nan sai na sheƙe ki da hannuna. Kin mutu na wurgar da gawarki cikin juji saboda baki da wani amfani ga kowa. Ita dai duk hauka da hargagin da yake bata ko tsaya da karatunta ba, ballantana har ta saurare sa ko ta basa amsa. Ya juya ya fita bayan ya sake halba wasu kwanoni da ke ajiye a gabanta, da alamu abinci ne aka kawo mata bata ci ba ko kuma ta ajiye ne zata ci. Suka yi tsirtuwa a tsakiyar ɗaki don gantalallen abincin da ke ciki ya zube ƙasa. Ta bi bayansa da kallo cikin halin ko in kula a fili, duk da a zuci kam kar ka fasa ka ji yadda take ji. Hausawa na cewa wai baka gane mai son ka sai wani abu na baƙin ciki ya same ka. A nan ne zaka tantance mai son ka na haƙiƙa. Ta ɓangare na kam, a wannan lokacin na sake tantance soyayyar Khalil gare ni da a kullum yake shaida min daga Allah ce. Domin kuwa tunda abun nan ya faru kullum bashi da wani aiki sai rarrashi, nasiha da ban baki gare ni. Duk wasu schedules nasa yayi cancelling ɗinsu. Idan kaga ya fito da to masallaci za shi, da yake lokacin mu muna hutu a makaranta. Haka zai zauna da ni, bai bari ko da seconds ne na ce zan yi wani tunani. Bani da damar ƙin cin abinci. Addu'a, istighfari da hailala tare da azkar kawai nake da damar yi da kaina. Haƙiƙa na ji daɗi sosai da gudunmawarsa gare ni. Na kuma yaba tare da sake ma Ubangiji godiya. Yau muna zaune ne da safe a study room bayan mun kammala breakfast. Littafi ne mai tsarki a hannunmu muna karantawa. Ni ce ke biya masa, shi kuma yana amsawa, saboda shi bai yi wani zurfi a karatunsa ba. Wayar ta ɗauki ƙara a karo na biyu, ji nai na kasa sharewa kamar yadda shi ɗin yayi. Na ce, ka ɗauka mana. Ƙyale ta kawai. Bana jin zan tsinke karatun nan, ina jin daɗin sa, mu ci gaba kawai. Na ɗan langwaɓe kai, amma ya kamata ka ɗaga, baka sani ba ko mai muhimmanci ne. Ba fa zai wuce fans ba ko magana akan wani abun daban. Amma idan kina so bari na ɗaga. Ya ce da miƙewa ya isa ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke a gaban wata haɗaɗɗiyar kujera da aka tanada domin zama a yi karatu. Inda a nan ne ya ajiye wayar tasa, ya ɗaga ta da sallama ga bayan da kuma gaisuwa ta biyo baya. Hakan ya tabbatar min da ko waye babba ne kuma mai muhimmanci gare sa. Da haka sai na janye idanuwana daga kansa, na mayar kan Alƙur'anin gabana, na cigaba da bibiyar baƙaƙen da ke ciki. Tsawon mintuna 3 ya dawo inda nake. Shi yasa na ce miki ki bar ta kawai mu cigaba da karatun mu, kika ce sai na yi picking. Me ya faru? Mami ce wai tana nema na yanzu. To idan ka dawo ba sai mu ƙarasa ba, tunda baka san me yasa take neman naka ba. Ya ja hanci na yana cewa, next silent zan saka wayar tawa, ba za ma ki ji ba.
Bare tayi disturbing ɗina da sauraron ƙira'ar Golden Voice. Daga muryar har mai muryar taka ce, saboda haka baka buƙatar damuwa don wani ya tsinke maka hanzari. Yayi murmushi. Excuse me, zan shirya naje na yi ji ko menene. Har ya kai ƙofa ya sa hannu a handle, sai kuma ya juyo ya kalle ni tare da jeho mini tambayar ko za mu tafi tare ki raka ni. A'a, ka je kawai. Me yasa? Na ɗan yi shiru, har ga Allah bana son bin sa irin wannan fitar wacce ake kiransa ana neman sa, dan ban san me ake son tattaunawa da shi ba. Ko da ko mahaifiyarsa ce, ballantana kuma mami da tun farkon ganinta da ita bata mana ba, ta cika jin kanta da tayi ma mutane kallon raini da baka isa ba. Ban yadda ba, tare za mu tafi, salon na tafi na barki kiyi wani abun. Allah na yi maka alƙawarin ba zan yi komai ba kawai. Shiru ya katse ni lokacin da ya gama raba ni da ƙasa. Ƙafata ƙafarki, my son. Kusan shi ya shirya ni, ni kam kukan shagwaɓa kawai nake masa har muka kammala muka ɗauki hanya. Muna gama parking na soma jin bugun zuciyata na tafiya da sauri-sauri. Ƙirjin na yana ta bugun lugude. Na sake narke murya nace, don Allah ka bar ni ka shigo ka fito. Why? Kawai. Come on wife, kar ki ji komai, ki zo mu shiga tare. Ba don na so ba, sai dan babu yanda zan yi na fito na bi bayansa. Jikina babu ƙwari, raina kuma sai ayyana kalar wulaƙancin da matar zata min na biyo sa da na yi bayan ita ce ta kira sa tana neman sa. Kwanansa 2 kenan bai leƙo ko falo ba, yana cikin bedroom ɗinsa ƙudundune cikin blanket sakamakon wani zazzaɓi mai zafi da ciwon kai da suka rufe su tun ranar da suka yi magana da Hajiya. Yau kam yana jin jikinsa da ɗan dama-dama. Saboda haka ma har masallacin asuba ya je, ana gama sallah kuma ya fito ya ɗan shiga tattaki a ƙafa don motsa jinin jikinsa. Har ƙarshen layin ya je ya kuma dawowa a ƙafa sannan ya shiga gida. Da fari har zai wuce sashin nasa, sai kuma ya fasa, ya sa key ya murza ƙofar tata tare da tura kai. Ya ɗan yi mamakin ganin falon a ɗan tsaftace, duk da ba wai ƙal yake ba kamar yadda masu aiki ke gyarawa, sai dai 75% na dattin ya ragu. Ya ci gaba takawa zuwa kicin inda yake jiyo motsinta, yana ci gaba da nazartar komai a hankali, wanda kuma ya fahimci abubuwa sun fara sauyawa.